Sunana Yusuf Dingyadi. Ni ne tsohon babban mataimaki na musamman ga shugaban jam'iyyar PDP akan sha'anin da ya shafi watsa labarai da sadarwa. Kwana-kwanan nan na ajiye wannan kujera a cikin jam'iyyar, kuma ni ɗan jarida ne, ina yin sharhi kan lamuran yau da kullum, kuma manomi, ina kasuwanci, kuma ina ga rigima da zan samu kuɗi in dai akwai kwanciyar hankali na kai. To da farko ya kamata mu lura cewa jam'iyyar PDP Allah ya jarabe ta tun bayan faɗuwa zaɓe a 2023, an haɗu da wasu ƙalubale da yawa, musamman daga shi wanda ya yi ma jam'iyyar takara ta shugaban ƙasa a Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa. Aka zo bayan faɗuwa zaɓe ba wani abin da jam'iyya take ciki sai rigingimu na azawa juna laifi da kuma yin cewar wannan ya yi antifati, wannan bai yi ba, wannan kaza. Da ga rigimar nan ta Nyesom Wike, ministan Abuja, tsohon gwamnan Rivers, wanda ya yi amfani da damar da yake da ita a gwamnan jihar Rivers, ya tara wasu gwamnoni 'yan uwansa suka yaƙi PDP a lokacin zaɓe a 2023. Sai kuma bayan zama minista kuma ya ci gaba da yin wannan amfani. Allah ya jarabi PDP da shugabanni waɗanda ba wai suna da kishin cewar PDP ce a ransu ba ko a zuciyarsu, a'a, me PDP za ta samu musu. Wasu daga cikinsu suka nuna kwaɗayi, suka yi abubuwan da suka yi, mafi rinjayensu suka ɗauki jam'iyyar PDP a tamkar abin da za a karkasa a faifai a rarraba ma masu buƙata su biya. Jam'iyya ta ci gaba da fuskantar wannan matsala. Mun yi ta haƙuri, duk da yake ni ina cikin waɗanda suke bayyana ɓacin ransu a duk wani lokaci, kuma nakan yi kariya ga ita jam'iyyar shugabanci. To amma kuma abin sai ya fi tsamari cewar za a yi abu yau da safe, a 'yan jarida ko sauran su tambaye ni, kuma da daddare a ce an canza wannan abu ban da labari. Sau da yawa kuma a ɗauki wani mataki a jam'iyyance ban sani ba kuma ban da labari. To wannan na daga cikin abubuwan da suka ƙara nuna rashin shawata ga in ci gaba da zama mai yi wa jam'iyyar hidima a kan sha'anin watsa labarai. Kuma a wata ɗaya da 'yan kwanaki da suka gabata na miƙa takardata. Kaga shi ma kan shi ɗan takarar Atiku Abubakar da mataimakinsa a kowa da sauran gwamnoni, wasu gwamnoni da 'yan majalisar tarayya kusan duk sun jifa da ƙwallon mangoron saboda buƙatar da su suke da ita, ba wai buƙatar ganin sun tsaya an gyara jam'iyya ba. Domin duk wanda yake ya yi takara ga jam'iyya ko jam'iyya ta amfanar da shi irin wannan matsayi, a wayi gari kawai da rana tsaka a ce ya fita jam'iyya domin shiga wata jam'iyya ko domin ƙirƙiro ta jam'iyya, to bai wa wannan jam'iyyar da ya bari ba. Kamar gidanka ne ka bari ka je neman gidan haya, wanda dole ka ɗauki duk wulaƙanci ko duk wani ƙalubale don ka bar gidanka, ko ka bar babanka ka koma agola a wani gida. To da ni da kai duk mun san matsayin da jam'iyya yake, sai dai in ba ma son faɗi. Mun san cewa jam'iyya tana cikin wani yanayi na ni'iyasu. Illa dai kawai jam'iyyar PDP yanzu abin take nema addu'a, domin ta tashi daga ainihin abin da ya sa founding fathers, wato ainihin waɗanda suka asasa ta suka kafa ta. Domin da a farko jam'iyyar PDP jam'iyya ce mai ƙarfi, mai kana'a, mai alƙibla da sauransu. Ita ce kawai a Najeriya har yanzu bata canza suna ko constitution ko kuma tsarin manufarta tun kafa ta shekarar 1998 zuwa 99. Kuma jam'iyyar nan ta yi shugaban ƙasa har sau uku, ta yi mataimakan shugaban ƙasa, ta yi gwamnoni barkatai da sanatoci da sauransu. Sai Allah ya jarabe ta cewar ta zama kamar kuturwa, 'ya'yanta ne suke zuwa suna walakanta ta, suna cewa ƙazama ce. Wato ya kasance ita uwa ce ba ta da ɗiya, ɗiyan suka zo suka zama mata wani alaƙaiƙai. To wannan hali ya sa har jam'iyyar PDP yanzu ta koma abin tausayi. A halin take ciki akwai takaici, halin take ciki akwai tunani. Allah ɗaya san me za ta iya taɓukawa a shekarar 2027 in har waɗanda ainihin suke iya zama cikinta suna cikinta, ko kuma in ba ya ɗara ba, ita ma kamar yadda aka yi ƙungiya a jam'iyyar haɗaka, in ba ƙare ba za ta iya yin haɗaka. A matsayata ai tun lokacin da na miƙa wannan takardar na koma ɗan kallo mai jam'iyyar take ciki, na koma ɗan kallo na mai ke faruwa. Domin yanzu na riƙe mukami kusan shekara 3 na mai watsa labarai, mai kare mutunci da illi da daraja na jam'iyya, amma ni babu adalci ko ɗaya da aka yi mani wanda ya kamata a ce na haƙura na zauna a cikin tafiya ta ofis. Don haka ni yanzu ina ɗan kallo a jam'iyyance, ina ɗan kallo a matsayin wanda zai zura ido, kuma ina ɗan kallo akan wanda zai ci gaba da gwagwarmaya ya samu mahita, ina zan je, me zan yi. Amma dai ƙarin ƙarawa dai Ba zan bar PDP in koma cikin jam'iyyar da wasu waɗanda suka bar jam'iyya ba, suka fanɗare ko suka fita ko suka gudu, in dawo kuma in bi in yi tafiya da su. Ina tunanin ina zan je yanzu shine makoma ko mafita. Kuma kowa yanzu abin da yake magana mafi yawa shine maganan ambition, wato mukami ko matsayi. Ba a maganan kafa ainihin tubalin ita jam'iyya, wato platform. Yau ai duk damar da ake son a samu, dan uwa, an yi. Ni abin da nake son ka sani shine ba abin da ya fi ma a raina kamar wannan ƙalubale na tsaro da yake addaba al'ummar mu, musamman ƙwarya arewa, musamman ƙwarya arewa, wato arewa maso yamma da ya hada da Sokoto, Zamfara, Katsina, Kaduna, jihar Kebbi da kuma wani ɓangare na arewa maso tsakiya irin Niger da kuma wannan wajajen Benue. Amma ni duk abin da ya damuwa da shi yanzu bai wuce yaushe zan tashi daga Sokoto in kama hanya in wuce Tureta in je Mafara, daga Mafara in je Gusau, da Gusau in je Funtuwa, Sheme, cikin kwanciyar hankali. Bana tunanin masu garkuwa da jama'a, bana tunanin wani matsalar tsaro, bana tunanin kuma kalubalen da ke fuskantar tsaro na baka noma, baka kasuwanci, tafiya babu zumunci da sauransu. Wannan shine muhimmin abu. Ba wai PDP, ko wace jam'iyya za ta iya bani wannan, ko wace jam'iyya za ta samu min da wannan, zan neme ta, domin ba mukami nake nema ba, son nake zo a yi min mukami ba. Tun daga 1999 zuwa yau na riƙa mukami ya fi 23 a cikin jam'iyyar PDP. Wani mukami ne na wucin gadi, wani mukami ne na riƙon ƙwarya, wani mukami ne na kwamiti, har zuwa lokacin da na zama kakakinta ma na ƙasa baki ɗaya. To maganar shugaba Tinubu da ni da kai, inda kana wajajen yankin arewa maso yamma, ba sai mun faɗa ba. Amma ni a gaskiya ba na son yi amfani da siyasa domin in kasara wata gwamnatin da take riƙe da wata jam'iyya a cikin wata jam'iyya, musamman ba don ina dan PDP ba in zagi gwamnatin APC akan abin da ya damuna shine mu aje siyasa mu fuskanci menene matsala. Bola Ahmed Tinubu a matsayin shugaban kasa ya ba gwamnoni duk hakkin da ya kamata a basu. In kana da hankali ka san da wannan, in kana tunani ka san da wannan, in kana biye da abubuwan da ke faruwa. Sannan tun daga gwamnatin Obasanjo har zuwa gwamnatin Buhari, gwamnoni ba su taɓa samun abin da suke samu a yanzu ba, musamman ta kuɗi da freedom. Yanzu gwamna za a iya tura mai biliyan 20, biliyan 15. Yanzu irin jihar Niger da irin jihar Kebbi da irin jihar Katsina za su samu kusan biliyan 12, biliyan 13. Yanzu kwanan nan ma ka ji a Zamfara kawai an kashe mutane fiye da 66,000 a cikin abin da bai wuce shekara 3 ba. Wannan matsala ce. Ko kuma za ka ji cewar an sace mutane kusan miliyan 2 a arewa ko a Najeriya a cikin abin da bai wuce shekara 1 ba. Jaridar Daily Trust ta buga wannan labari. So duk wannan abin bakin ciki ne da ban tausayi. Yanzu ayyukan ta'addanci, an hana noma. Yau ɗin nan da safen nan akwai wanda ya je zai yi noma a wani ƙauye a Maru, aka je aka yan ta'adda suka sare shi, suka sa shi a cikin leda, suka jikinsa a leda. Kwanan nan a ƙauren na Boda ka ji yadda wasu 'yan ta'adda da ke tsare da wasu waɗanda suka sata suka yi garkuwa da su wajen mutum 36 suka yi musu yankan rago. Ciki akwai matar da tun kamin a yi mata sai da aka sa jaririnta a cikin jaka, aka zuba fetur a jakar, aka ƙone, tana kallo kamin a yi mata yankan rago. Wannan a Najeriya kenan, wannan a arewa kenan, wannan a arewa maso yamma kenan, wannan a jihar musulunci. To me zaka ce? Zaka ce Bola Tinubu ya zo ya sa 'yan ta'adda su yi wannan? Zaka ce gwamnatin APC ta sa ta yi wannan? Gwamnatin PDP ke mulki a nan wurin. Me ita gwamnatin PDP ta yi? Me su shugabannin suka yi? Me al'umma suka yi? Don haka laihin wannan ayyukan ta'addanci akwai gwamnatin tarayya, akwai ta jiha, akwai jami'an tsaro, akwai al'umma. Domin ga informers, an kama wani yaro wanda bai wuce mita 200 da bakin da yake sana'a zuwa gidan gwamnati. An kama shi da laifin tsegunta da shirya 'yan ta'adda su zo a bakin a wata unguwa da ake cewa Gada Biyu a cikin garin Gusau. Aka sace mutanen gidan da shirin shi da tsarinsa. To wannan wa zaka zarga? Zaka zargi gwamnati ko zaka zargi wa? So to akwai abubuwan da yake ya kamata mu lura. Duk wanda zai kalli Bola Ahmed Tinubu da yatsa ɗaya, inda ya arewa ne, komi zaman shi dattijon arewa, komi zaman shi yana riƙe da mukami arewa, ya ce Bola Tinubu ya kawo matsalar tsaro ko shi ya yarda har aikin tsaro ya biya, to shi kuma yana da yatsa uku tana kallon sa. Don haka shin yaya za a iya magance wannan? Ai kaga an yi taro a Kaduna da sunan gidauniyar Sardauna. To amma me ya faru? Shin wannan gidauniyar ta yi taron da ya dace ta yi? Shin ta da wata manufa? Dattawan arewa sun zo, kaga nan babu Kwankwaso ya je, Bafarawa bai je ba, Akwai wannan El-Rufa'i bai je ba, Janar Ali Gusau bai je ba. Akwai wasu manyan mutane 'yan arewa waɗanda suna da bakin zaren da za a iya ceto arewa akan wannan, amma duk ba su je ba. Balle su gwamnoni na arewa, in banda gwamnan jihar Kaduna daga arewa maso yamma, ba wani gwamna da ya je. Gwamnan Zamfara dai bai je ba, na Sokoto bai je ba, na Katsina bai je ba, na Kebbi bai je ba, balle na Kano da Jigawa. So kaga matsalar tsaronmu duk ta haɗu ta zama a Zamfara, ta ba ko ina. Duk jihohin da ke iyaka da Zamfara suna cikin wannan bala'i. Duk ƙauyukan da ke iyaka da ƙananan hukumomin da ke iyaka da jihar Zamfara suna cikin wannan bala'i kuma har yanzu. Don haka ni ina ganin mu fuskanci ya za a iya magance wannan matsalar tsaro. Ba me yasa za a ga laifin Bola Ahmed Tinubu, domin ai namu ya riƙa Muhammadu Buhari. A lokacin da Muhammadu Buhari yake, bai jin magana kowa, bai sauraron kowa. Bala'i ya faru a arewa maso yamma, babu ɗan arewa da ya taso ya yi irin abin da yake yi yanzu. To shi kuma wannan ya zo, kusan duk manyan dattawan arewa da ke zagin, ai ba su zagi Buhari ba lokacin, ai ba su hito suka yi mu Buhari me yasa yake wannan. So kaga wannan duk wani abu ne da ya kamata mu lura. Ba abin da ya fi ɗan arewa, ba wanda ya fi ɗan arewa son arewa, duk wani abin da za mu fuskanta.
To, masha Allah, Honorable, bari mu gangara jihar Sokoto. Yaya kake ganin salon mulkin gwamnatin jihar Sokoto?
Ni a matsayina na ɗan siyasa ko wanda yake a Najeriya gaba ɗaya ko arewa gaba ɗaya, bai yiwa in koma ƙasa kuma ina maganar gwamnatin jihar Sokoto ita kadai. In zai yi me ke faruwa a Sokoto, me ke faruwa a Kebbi da Zamfara da Katsina da sauransu. Amma ni a matsayin ɗan jihar Sokoto ina murna kuma ina bugun gaba da yadda mai girma gwamna Ahmed Aliyu ya yi gyaran garin Sokoto, ya fidda mu kunya. Duk wanda zai zo Sokoto daga duk inda zai zo a yanzu zai zo cikin ganin cewar gari ya gyaru da sauransu. Amma akwai inda gyara yake a yankunan karkara, musamman akan sha'anin tsaro. Ya yi alkawari a wani lokaci a baya cewa in kuɗin jihar Sokoto za su ƙare akan sha'anin tsaro, to ya kamata ko su ƙare yanzu a matsalar Sabon Birni da Isa da Goronyo da Illela da wajajen Tambuwal da Kebbe. Waɗanda ke kusa da gwamna, waɗanda suke kusa da mai girma gwamna, su ba shi wannan shawara, domin duk abin da ya yi, duk ƙara mulkin da ya koda shekara 8 ɗin ne, in Allah ya hukunta ya yi, to babban muhimmin abin da za a kalla a shi ne meye matakin da ya ɗauka, meye matsayinsa akan sha'anin tsaro. Wannan shine muhimmin abu. Amma ni ba zan fito in ragargaji gwamnatin shi ba, ba zan fito in ce abin da yake bai dace ba, domin me? Gwamnati ce ta jam'iyyar APC. Lokacin da aka fashi ni dan jam'iyyar PDP ne, kuma ina riƙe da madafun iko da nake nema a lokacin PDP ta samu mulki. To Allah bai bashi, Allah ya naɗa. Don haka tunda Allah ya bashi yanzu a matsayin na gwamna har zuwa shekara 4, har zuwa shekara 8, zan ci gaba da mai addu'a domin jihata ta jihar Sokoto. In ta barkace, in na yi mai muguwa addu'a, ni kaina da ke jihar Sokoto zan shiga wahala. Amma in na yi mai addu'a duk wata matsalar da aka gare shi Allah ya kawo ƙarshen ta, to kaga jihar Sokoto za ta iya zama inda zan ji daɗi da ni da iyalinsa. Ban da wata jiha a Najeriya da ta wuce Sokoto, sai dai kawai in ce ina son Katsina domin jihar iyalina ce, amma dai a tarihin Najeriya, a tarihin rayuwata, jihar Sokoto ita ce jihata, don nan nake iya in kwana in yi da koyi ban biya kuɗin haya ba. Kamin kai wannan da kayi maganar me nake fuskanta kuma me shawarata akan taron gidauniyar Sardauna da aka yi Kaduna, kuma ya nake ganin ta. Ina ganin zai fi kamin a koma waɗanda suke shiga ɗakin uwayensu suna rubuta posting domin cin zarafi ko ciwo wani mutunci akan biyan buƙatar kuɗin datan da aka basu. To hakika na so da tun farko da tambayar da kai min kan sha'anin tsaro, sai ka koma kan sha'anin siyasa. To gaskiya taron Kaduna taro ne wanda nake ganin ya bar baya da kura, kuma akwai ƙalubale mai yawa a ciki. Kalubalen shine idan aka ce za a yi taro akan abin da ya shafi arewa, kuma aka ambaci sunan Sardauna, kuma aka ce gidauniyar Sardauna, to aje siyasa ake, aje jam'iyya ake. Duk da yake ban ga laifin shugaban kasa ba, tun da an gwada mashi taron zai yi ne akan maganar sha'anin tsaro da kuma sha'anin ci gaban gwamnatinsa. To amma babu dalilin da zai sa a ce a yi taro kawai akan ɗaya ɓangaren jam'iyya, akwai sauran jam'iyyu. Yanzu irin Kaduna, ba da za ka yi taro baka gayyaci 'yan adawa ka ce taro ya yi ba. Tsohon gwamnan jihar Kaduna Ahmed Makarfi ɗan Kaduna ne, yana Kaduna. Tsohon gwamna Nasiru El-Rufa'i ɗan Kaduna ne kuma ɗan arewa, yana Kaduna. Akwai irin mai girma tsohon gwamnan Sokoto Attahiru Bafarawa. Akwai Aminu Waziri Tambuwal wanda haka kakakin majalisar tarayya ne. Akwai mataimakin shugaban majalisar dattawa Barau daga Kano. Akwai kakakin majalisa na ƙasa APC wannan daga Zaria.
Dukansu ba su zo ba. Irin su Musa, irin su Rabiu Musa Kwankwaso, irin su gwamnonin nan na jihohi, kamar yadda nace a baya, in banda gwamnan Kaduna ba gwamnan da ya zo daga arewa maso, musamman ma gwamnonin da matsalar ta tsamari irin Sokoto da Zamfara da Katsina. To kaga wannan kamata a nan gaba kaɗan in za mu yi magana kan arewa, mu daina sa siyasa, mu daina fuskantar wani abu. Somin wannan matsalar siyasa ce ta kawo mu, mutane suna kallo bala'i na horma jama'a, ana kau da ido domin ba jam'iyya ta ko suna murna. Abu na uku shine, mai girma NSA Nuhu Ribadu ya yi magana akan cewar sha'anin tsaro ya samu fa'ida, an samu sauƙi da sauransu. Idan mutane sun fahimci Nuhu Ribadu, kada su yi mashi kuɗin goro a zagi ko a tsinuwa, domin ba laihin shi ba ne ga cewar abin da aka bashi na intel waɗanda ke yanzu misali a nan gidan talabijin ɗin akwai editor, akwai reporter, akwai stringer, akwai messenger, akwai hame sake gyara kyamarori da sauransu. Idan ɗaya bai aikinsa ba, ba za ka zargi MD ba, za ka zargi GM ba. Haka idan mai kwasa labarai ya zo ya kwasa labarai ya ce gwamna ya yi kuwa a wurin taro, ba dalilin zai sa don edita ya zo ya ɗauki labarin a wurin taro gwamna ya ji daɗi ya yi kuwa, a ga laifin edita saboda reporter ya kawo. Don haka kowane da aikinsa. Kuma ni ina kira ga mai girma NSA ya san cewar masu bashi rahotanni akan tsaro a arewa, ya san masu ɗauko mashi rahotanni a arewa maso yamma, wasu suna tafka kurakurai. Kuma aikin nan na Fansan Yamma, don Allah a mai da shi, al'umma na ci gaba da shi. Dangane da maganar da kai akan 'yan social media, duk yadda kake ƙoƙari ka daƙile wannan abun ba zai ba, saboda su ne editors, su ne reporters. Su yaro kawai ya ci shinkafar shi ya ƙoshi, zai je ya rubuta wani abin da ba daidai ba. A kwanan baya an yi wani taro inda na gabatar da wata takarda akan sha'anin social media, tsari da yadda social media take. Mafi yawan yaranmu wahala suke, ba kasuwanci suke ba. Domin ita social media hanya ce ta ɗaukaka kanka da ɗaukaka al'umma, ba wai amfani da wani ba kana ta kuruta shi kamar ɗan ƙwairo ko kai zagi ko kana habaici a cikin kamar yadda mawaƙa ko maroƙa suke yi. A'a, kai ɗan social media ɗan jarida ne a online. Idan za ka faɗi abu, ka faɗi abin da ko bayan ranka wannan abin fa zai dawo ko a Facebook ko a Twitter ko kuma a Instagram, duk inda ka sa bayan shekara ɗaya ko shekara 2 za a koma maimaita maka. To kaga in ka faɗi abin da ya tada jidali ko haddasa fitina, kaga bala'i ne. Sannan ka yi aiki da cewar a lokacin da kake tafin, ka ji tsoron Allah akan abin da za ka rubuta, ka ji tsoron Allah akan abin da za a tambaye ka, sannan ka ji tsoron Allah akan wanda za ka yi wa. In ka yi wannan abin guda uku, to ina tunanin za a samu sauƙi akan rubuce-rubucen shaidanci da cin zarafi da sauransu. Ko kai kana ganin kana tare da gwamnan APC ko na PDP, don haka akwai wani wanda shi kuma yana adawa da shi, koko yana bisa ra'ayi ne, a'a, tun da bai bi ubangidanka ba ko bisa ubangidanka ka ɗauke shi maki. To bari in gaya maka, a siyasa babu tabbataccen masoyi ko maki, kowa ra'ayi ne. Shi ma wannan ɗin wata rana in wannan yaro ya mai rubutu wanda bai ji daɗi ba, yana iya kiran shi. Kuma duk abin da ake, mafi yawan 'yan siyasar nan suna kyautata musu ne lokacin da suke da buƙata. Kamar kare ne kana cin ƙashi da nama, yana kallon ka, ya buɗe harshe, ya zuro harshe, yana buɗe baki. Idan ka ƙare ka kaɗa mashi kashi, da zarar ya ce kashi ka ce abinci, dukan ku watsewa za ku yi. Don haka ni ina kira ga al'ummar musamman arewa, mu riƙa sa addini, mu riƙa sa tsoron Allah, mu riƙa sa tunani domin goben mu. Amma kada mu yi zamani cewa muna cikin kurciya yanzu komai za mu rubuta. Shi yasa kake ganin waɗannan da ke rubuce-rubuce yau in an kama su sai kaga suna kuwa, ana magana a sakowa da sauran. To duk ba abin da ya kawo wannan illa rashin ilmi da jahilci da ya katutu akan mafi yawan waɗanda suke wannan. Wannan shine shawarata akan masu irin wannan aika. To maganar ɗan dangwale fa, ina son ka san Allah ke son kura ba masu awaki ba. Duk yadda kake ganin cewar waɗannan talakawan da suke ƙauyuka da sauransu, da kuma waɗanda ake ɗauka haya daga ma'aikatan hukumar zaɓe ko sauran karnukan 'yan siyasa, aje ana ƙara dangwala ƙuri'a inda bai dace ba, duk ba komai ya jawo haka ba illa talauci da kwaɗayi da rashin sanin ciwon kai. Domin ai yanzu gashi wanda ya anshi taliya ko wanda ya anshi atamwa ta kwashi agwagwa, ai yanzu gashi duk an shiga matsala ɗaya. Yanzu misali mutumin Zamfara sai ka gaya mishi abin da zai yi, jam'iyyar da zai zaɓa, mutumin Sokoto, mutumin yankin Sabon Birni ko Isa, ko mutumin da yake gaban shi an yanke uwarshi, ko mutumin da mijin da yake gaban shi an matar shi ko ɗaya shi fyaɗe, yanzu sai ka gaya mashi an zo maganar kamfe ko wani abu ga jam'iyyar da zai zaɓa. Ai ko Hamana yanzu ya zo takara, In ya san Hamana na iya kawo mai sauƙi, wallahi yana zaɓe ne ya bar wanda yake mutumin unguwarsu. Ni abin da nake gani ya kamata mu fahimta shine a siyasa Allah, kamar da nace, Allah ke son kura ba masa, amma talaka yana da laifi. Babban talaka, laifin talaka shine a wannan rana yana iya ansa 5,000 ko 10,000, ko ya anshi taliya, ko ita ta anshi atamfa, ko a bata omo ko sabulu, ta yi zaɓen da zai kaɗa ta hatsari na shekara 4 ko shekara 8. To wannan shine bala'i. Ya kamata ire-iren waɗannan gidajen talabijin naku na tauraruwa, waɗanda suke da karɓuwa, waɗanda ake kallo, waɗanda suke kuma analysis ana kallon su kamar kyauta, ya kamata ku yi ta ƙara wayewa jama'a kai akan waɗannan, ku samu jingles da sauransu kuna yi, kuna gaya wa jama'a domin jama'a sani. Mata na kallon ku, mata na kallon shirye-shiryen ku, musamman na wa'azi. To kaga wani lokaci ya kamata ku ƙara ƙarfin gwiwa. Ni ina ganin idan aka ci gaba da yi ma jama'a bayani, aka ci gaba da ilmantar da jama'a, to hakika za a samu sauƙi. Muhimmin abu da mu gane cewar da ni da kai da duk wani wanda ke gani, ba abin da ya yi mana zaman lahiya, ba abin da ya yi mana kwanciyar hankali. A da ba ƙauye sai ya je gona ya samu rogon shi da sauransu, ya kawo da daddare a gyara, ya ci abin shi, ya zo ya fidda tabar masa a waje da yara yana kallon farin wata ana wasa. To yanzu ina ake iya haka nan? Allah ya kawo mana sauƙi, Allah ka yi mana mafita. To saƙona, ina fatan waɗanda ke yin tsinuwa, waɗanda ke shiga rediyo ko talabijin ko kuma a social media, Facebook, Twitter da sauransu duka, waɗanda ke shiga suna tsinuwa ga shugabanni, su gano cewar tsinuwan nan da suke ba alheri ba ce. Domin kamar direba ne zai ɗauke ka za ku yi tafiya, muddin ka kama zagin shi, idan wani haɗari ya faru, ba da direba ɗaya zai tashi har da kai. Don haka su kuma shugabanni su ji tsoron Allah, amanar da aka ba su. Yanzu misali Arewa, misali Sokoto, Kebbi, Zamfara, muna da shugabannin tsaro, muna da ministoci, muna da kusan kowa. Kamata a mai da hankali akan abin da zai ceto al'umma, mu mai da hankali abin da zai amfana, amma mu daina tunanin mutum ɗaya a hadin shi zai iya kawo sauƙi. Domin wannan bala'i muka shiga akan Buhari lokacin, na tabbatar da Buhari bai shugaban ƙasa ba, wasu sai sun je har kabarinsa sun yi addu'ar neman tubaraki. Don haka amma yanzu da ya shugaban ƙasa aka gani, an ga kalubalen da sauransu, ba mai iya wani abu in ba Allah ba. Amma Allah ya ce tashi in taimake ka. Allah ke ba da hatsi, amma ana sa taki. Don haka mu tashi tsaye a taya Allah kiwo, ya fi Allah na nan akan magana. Don haka a tashi tsaye a yi abin da zai zama ya dace. Idan mutum ya ga mugayen waɗannan informers ɗin, ko kuma yake da labarin inda ya ta'adda suke, ya tsegunta ma jami'an tsaro, kuma ya yi abin da zai yi na gaskiya. Amma a daina yaɗa ƙarerraki a ce an kai mana hari ƙauyen mu, an yi kaza, kuma babu gaskiya a ciki. Yin haka ba taimakon shugabanni ba ne. Kuma don kana ganin siyasa kake yi, wata jam'iyya wadda ba taka ba, wai kana ganin ita ke mulki, don ka zage da sauransu, gobe za a jarabe ku da wani wanda ya wanda ka zaga.